Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan haɗin maganin sanyin mai ciki ba ta sha, mai ciki ba ta sha, yara ƙanana ba sa sha, yara ƙanana ba sa sha, babba na sha namiji, mace tana sha mace. Sanyin nan ka ayyana shi da duk yadda za ka ayyana shi, kowane irin sanyi ne. Insha Allahu rabbi kana fara sha za ka yi mamaki. Mun ba da shi, mun ba da shi kuma muna ƙara bayarwa. Muna muku fatan alkhairi da fatan mutanen Najeriya kuna lafiya, mun baro ku lafiya. Kamar da muka faɗa muku, muna wannan ƙasa ta Nijar a babban birnin jamhuriyar Nijar Yamai, a ofis ɗinmu da ke Lazare, daidai gida Alhaji Kyauta. Masu neman ƙarin bayani akan abin da muke za su tuntuɓe mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ga lambar mu nan ta Nijar, za ka iya kiran mu duk inda kake a Afirka. Ga kuma lambar mu nan ta gida Najeriya wanda za a iya tuntuɓar mu ta WhatsApp. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Wannan maganin sanyin an jaraba yana yi kuma ya yi, kuma kai ma ke ma in kuka jaraba zai yi. Mun ba da shi kowane irin sanyi, sanyi mai fitar ruwa, sanyi mai ƙaiƙayin jiki, sanyi mai sa ƙaiƙayin ido, sanyi mai sa rikicewar al'ada, sanyi mai sa mace ta riƙa jin ba ta jin daɗin jima'i ko kuma ta bushe gabanta ba ni'ima. Wannan sanyin da yake kawo wannan matsalar, idan kuka yi amfani da wannan tsawon sati 2, kwana 14, za ki yi mana addu'a. Da me da me za a haɗa? Abubuwa guda biyu ne rak za a samu a amfani da su. Kowa ya san kanumfari, wasu ce kanumfari, wasu ce kalimfari, to kun dai san shi. Ga yanar za mu sa hoton shi idan ba mu manta ba. Kanumfari za a samu sai a daka shi ya zama gari. Bacin an daka shi ya zama gari, sai a ɗibi ƙaramin cokali. Ƙaramin cokali, idan muka ce ƙaramin cokali muna nufin irin wannan teaspoon kenan. Za a ɗibi rabin shi sai a zuba a kofi. Sai a samu madara ta ruwa gwangwani guda kowace iri. Za a samu madara ta ruwa gwangwani guda kowace iri, sai a juye, sai a ɗibi wannan kanumfarin da aka daka aka tankaɗe shi rabin ƙaramin cokali. Ko a nan Nijar kuna cewa ƙaramar ƙoshiya ta kafe, to rabin shi sai a ɗiba sai a zuba a cikin wannan madara, sai a juya, sai a sha bayan an ci abinci da safe. So ɗaya kawai ake amfani da shi a rana. Namiji haka zai yi, mace haka za ta yi. Ga waɗanda suke cewa madara ta yi tsada ko kuma madara ba za su same ta kullum kullum ba, to suna iya samun nono, nono mai kyau mara tsami, nono mai kyau mara tsami, sai a ɗibi rabin ƙaramin cokalin nan sai a zuba, sai a juya, sai a sha. Malam ya ce za ku yi wannan tsawon sati 2. Wasu idan suka fara wannan za ku ji ƙaiƙayi a jikinku, wasu ba duka ba, wasu kuma ma ba ma ƙaiƙayin ba, za su ga ƙuraje na feso musu. Ya gaya musu saƙo kenan cewa lallai suna da matuƙar sanyi a cikin jikinsu. Kar ku damu, idan wannan ƙuraje sun feso ku ci gaba da sha, amma idan suka ci gaba da fesowa suna ƙaiƙayi, to ga wasu mayuka guda biyu da za ku haɗa sai ku riƙa shafawa. Za a samu man tafarnuwa, za a samu man wato zaitun, man tafarnuwa, man zaitun, sai a haɗa su a yamutsa su. Idan wannan ƙaiƙayin ya taso sai a riƙa shafawa. Amma kar ku tsorata, kar ku damu da wannan ƙurajen, duk sanyin da ke cikin jikin ne zai fito insha Allah. Muna fatan za a gwada, muna maimaitawa. Mace mai ciki ba ta sha, yara ƙanana ba a ba su, manya su ne da kuma matsakaita. Muna fatar a gwada. Idan an gwada yayi, ka sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Mutanen Najeriya a yi haƙuri, muna ganin kiran ku ba zai shigo ba. Duk wanda yake son ya mana magana, ya mana magana ta WhatsApp.
Muna nan a ofis ɗinmu da ke Lazare, insha Allah rabbi, daidai gidan kyauta a wannan gari na Yamai. Muna muku fatan alkhairi, sai mun gan ku, ma'asala.